إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, da Allah ayi haƙuri, ɗan jinkirin da aka samu ɗoriya akan lokacin da muka sanar, ba tare da wata gabatarwa ba, kai tsaye za mu shiga cikin abin da ya tara mu, shine magana kan wannan hadisi da ake cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ce wa Jabir ibn Abdullah: "Awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir." Kuma wai wannan hadisin yana cikin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. To wannan shine abin da ya tara mu, wannan shine topic ɗin da muke so mu yi magana a kansa da taimakon Allah subhanahu wata'ala da jagorancinsa. Za mu ba da amsoshi masu gamsarwa akan wannan magana, amma kafin nan ku saurari wallazi tawalla kibrahu minhum. Mu saurari wallazi tawalla kibrahu minhum.
Menene Ubangiji ya fara halitta cikin halicce-haliccensa?
Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kai sauri ka ce ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda duk wani hadisi kursi wanda ya fito straight daga wajen Ubangiji, ba sunna ne na manzon Allah ba, ba kuma manzon Allah ya faɗa ba, abinda Ubangiji ya faɗa shi muke kira hadisin kursi. Ubangiji yana gaya manzonsa cewa abinda na fara halitta ita ce alkalami. Da na halicci alkalami kuma sai na ce mata ta yi rubutu. Ta ce me za ta rubuta? Na ce mata ta rubuta abubuwan da nake nufi. A cikin wannan alkalamin ya rubuta za a yi mala'iku, za a yi aljanu, za a yi ‘yan adam, za a yi aljanna, za a yi wuta, za a yi sauran har.
Kama yanda kuke ji, wani ɗan jarida ne, ina tunanin gidan rediyon a Adamawa ne, a jihar Adamawa ne gidan rediyon yake. Shi wannan Profesa Kame-Kame ya je ya gabatar da karatu a wannan gidan rediyo, suke tattaunawa da ɗan jarida. Ɗan jarida ya jefa masa tambaya, ya ce masa, menene abu na farko da Allah ya fara halitta? Menene abu na farko da Allah ya fara halitta? Profesa Kame-Kame ya yi farat, ya ce hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kama yadda za ku ji a ƙarashen jawaban, Profesa Kame-Kame ya koro hadisi wanda yake ganin shine hujjarsa, shine dalilin abin da ya dogara da shi. Bari mu ji.
In ja wannan maganar, ina so in maka bayani akan na ɗaya dai zan kara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba kawai, ya zo a hadisin nabawi ma, ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin Musannafu Abdurrazzaq ba, aljuz'ul mafqud ɗinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum hudu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullahi. Duka waɗannan manyan mazaje ne wanda malaman hadisi kan ce musu jawazul kamfara, wanda sukan ce la yus'alu anhum, ba a tambaya a kansu dukansu. To waɗannan mutanen wata guda biyu kenan, dan Jabir da ma sahabi ne, Muhammad ibn Munkadir kuma shine malamin Imam Malik, malamin mu mai mazhaban Malikiya. To hadisin su ya tabbatar cewa awwal ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, hasken manzon Allah shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
To kamar wannan da
To jama'a, ina so ku rike min wasu abubuwa, ku rike mana wasu abubuwa masu mahimmanci da dakta ko profesa Kame-Kame ya faɗa ana.
Cewa shi wannan hadisi na awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika, ya ce yana nan cikin aljuz'ul mafqudu na shi Musannaf Abdurrazzaq. Ku riƙe min wannan magana, ita ce number 1. Number 2, ina so a riƙe min adadin mazajen da ya faɗa tsakanin Abdurrazzaq As-San'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa mutum huɗu ne ko mutum uku ne. Daga Muhammad ibn al-Munkadir, sai daga Qatada, sai Muhammad ibn al-Munkadir, sai Qatada, sai Jabir ibn Abdullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya nuna cewa wannan hadisi ne ingantacce, kuma waɗannan mazaje ne amintattu, don haka wannan hadisi abin dogaro ne da za a tabbatar da wannan aƙida cewa abu na farko da Allah ya fara halitta shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, babu matsala, Profesa Kame-Kame, insha Allah ta'ala za mu zauna mu tattauna tare da 'yan uwa, tattaunawa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma tattaunawa ta ilimi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci cikin ita wannan tattaunawa. Abin da nake so dai jama'a, kada ku manta abin da nace ku riƙe min ɗin nan, kada ku manta, ku riƙe min shi gam. Zan zo lokacin da zan nemi waɗannan abubuwa da na baku amana, ku riƙe min, ku riƙe min su amana. Abu na farko, kafin mu juyo mu dawo wajen Profesa Kame-Kame mu tattauna waɗannan batutuwa nasa a ilmance, ina so mu sani cewa ita wannan aƙida ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga wani haske, shi kuma wannan hasken shi ne abin halitta na farko da Allah ya fara halitta, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga haskensa, wato hasken Allah. Waɗannan maganganu guda biyu ko masu kama da su maganganu ne da ba su da asali a addinin musulunci daga farkon musulunci zuwa ƙarshe gaba ɗaya. Babu waɗannan maganganu a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Waɗannan maganganu ba su da tushe, ba su da asali a littafin Allah, ba su da tushe, ba su da asali a maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, ba su da tushe, ba su da asali a cikin maganganun sahabbai da tabi'ai da malamai da a'immatul muslimin. Babu wanda ya faɗi wannan magana cikin wanda aka yadda cewa musulmi ne. Waɗanda suka fara wannan magana su ne al-batiniyya, al-ismailiyya min al-batiniyya. Wanda ya fara faɗin wannan magana ya bar duniya hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 612, wanda ake kira da suna Ali ibn Muhammad ibn al-Walid al-Ismaili al-Batini. Wani ɗan Ismaili al-Batiniya ne. Waɗannan kuma mujma'un ala kufrihim. Duk inda ka ji an ce maka al-Ismailiyya al-Batiniya, to su ne ainihin zindiƙai da malaman musulunci suka yi ijma'i akan kafircinsu. Ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa zakka. Suna cewa sallah shine wato riƙe wato wani sirri na tafiyarsu shine sallah. Azumi kuma suna fassara shi shi ma da wani abu daban. Hajji suna cewa shine zuwa wajen kabari wane. Wato duk wani abu da ka sani na musulunci suna da tawilin da suke masa. Ba sa sallah wacce manzon Allah ya zo da ita, ba sa azumi wanda manzon Allah ya zo da shi, ba sa aikin hajji wanda manzon Allah ya zo da shi, bare kuma uwa uba aqida ta musulunci ta tauhidi. Ba su da alaka da Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallama. Sunansu al-ismailiyya al-batiniyya. Suna cewa komai yana da batini. Mun ce sallah, muka tashi muna azahar, mu yi la'asar, mu yi magarba, mu yi isha'i, su ce mana wannan sallah a zahiri kenan, amma sallah a batini shine kaza. In azumin watan Ramadana ya kama, musulmi suka ɗau azumi, Sai su ce sallah a azumi kenan a wajenku a zahiri, amma azumi a batini shine abu kaza. Sai su nemo wani abu su ce shine azumi, su nemo wani abu su ce shine sallah, su nemo wani abu su ce shine zakka ko aikin hajji, saɓanin abin da musulmi suke yi suke kira sallah, abin da musulmi suke yi suke kira azumi, abin da musulmi suke kira zakka, su ce akwai wani abu batini. To waɗannan al-ismailiyyal batiniya tuni an yi ijma'i cewa zindiƙai ne, arna ne, ba su da alaƙa da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan aƙidar ta cewa akwai wani haske da Allah ya fara halitta, kuma daga wannan hasken ne Allah subhanahu wata'ala ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bakin waɗannan zindiƙai aka fara jin wannan aƙidar. A bakin su aka fara jin wannan aƙidar. Muhammad Ali ibn Muhammad ibn al-Walid al-Ismaili al-Batini, wanda ya bar duniya hijira tana 612, a cikin wani littafi nasa mai suna Tajul Aqaidi, a shafi na 54 ya rawaito wannan hadisi. Hadisin nan da Profesa Kama Kama yake kawowa, ‘yan Ismailiyal Batiniya su ne suka fara rawaito wannan hadisin, amma ya kawo shi da wani lafazi daban cewa inna Allah ta'ala khalaqani wa aliyun nuran baina yadayil arsh. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah, lallai Allah ta'ala, khalaqani, Allah ya halice ni, wa aliyun, kuma aliyun kazalika, Allah ya halicci aliyun shi ma, Allah ya halicci Aliyu ma haka, nuran, wani haske. Da manzon Allah da Aliyu Ibnu Abi Talib Allah ya halicce su wani haske, baina yadayil arshi, wani haske da Allah ya halicce shi ya ajiye shi gabanin al'arshi. Nusabbihu Allah wa nuqaddisuhu qabla an yakhluqa Adama bi alfai am. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan hasken da Allah ya halitta a gabanin al'arshi, ni da Aliyu ne tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu muke wa Allah tasbihi. Da shekara kafin Allah ya halicci Annabi Adamu da shekara 2000, ya ce falamma khalaqa Adama askanana fi sulbihi. Sai ya ce da Allah ya halicci Annabi Adamu sai Allah ya sa mu cikin zurriyar Annabi Adamu, cikin kwankwason Annabi Adamu, a cikin tsatsan Annabi Adamu. Summa naqalana min tayyibin ila batinin tahirin hatta askanana sulba Ibrahima. Waito daga nan sai Allah subhanahu wata'ala daga wato tsatsan Annabi Adamu wannan haske sai ya taso har ya kai tsatsan Annabi Ibrahim. Yace summa naqalana, wai sai manzo Allah ya ce sai daga nan kuma sai Allah ya ciro mu daga tsatsan Annabi Ibrahim, min al-aslab at-tahirati ila al-arham az-zakiyati la yamassuna arul jahiliyyati haska hatta askanana sulba al-Abdul Muttalib. Yace daga nan kuma sai Allah ya ciro mu daga tsatsan Annabi Ibrahim, ba mu gushe ba daga tsatsan wane zuwa tsatsan wane zuwa tsatsan wane har Allah ya kawo mu tsatsan Abdul Muttalib. Yace summa tafarraqa nuru, to sai wannan hasken ya rabu gida biyu, min Abdul Muttalib, daga Abdul Muttalib sai ya rabu salasatan zuwa gida uku, sulusani fi Abdullahi, kashi 2 bisa 3 sai ya tafi zuwa ga Abdullahi ibn Abdul Muttalib, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sulusun fi Abi Talib, kashi na ukun kuma sai ya tafi wajen Abu Talib. Fa kharajtu min zahari Abdullahi wa kharaja Ali min zahari Abi Talib. Manzo Allah ya ce sai ni na fito daga tsatsan Abdullahi ibn Abdul Muttalib, sai shi kuma Aliyu ya fito daga tsatsan Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Yace summa jitama an-nuru minni wa min Aliyin fi Fatima. Sai wannan hasken kuma ya sake haɗuwa daga ni da kuma Aliyu, sai ya sake haɗuwa a cikin Fatima. Fa kharaja minha al-Hasan wal Husainu. To daga nan sai Al-Hasanu da Husainu suka fito daga Fatima. Fahuma nurani min nuri rabbil alamina. Dan haka Al-Hasan wal Husain haske ne guda biyu daga hasken Allah subhanahu wataala. To kun ji ainihin tarihin ita wannan aƙida da waɗanda suka fara faɗinta su ne al-batiniyya ismailiyya. To daga nan Wanda aka sake jin wannan maganar a bakinsa bayan batiniya, ba a sake jin wannan maganar a bakin kowa ba sai a bakin Ibnu Arabi Al-Hatimi a cikin wannan littafi nasa Al-Futuhatul Makkiyya, juz'i na 1, shafi na 119. Ibnu Arabi Az-Zindiq, Ibnu Arabi mai aqidar wahdatul wujud, Ibnu Arabi wanda bayan Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, wanda aka kashe hijira tana 309, saboda yana da aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne, bayan shi babu wanda ya zo ya nanata wannan aƙida, ya yaɗa ta, ya kira zuwa gare ta irin wato Muhyiddin Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ibnu Arabi. A cikin wannan littafi nasa Al-Futuhatul Makkiya, juz'i na 1, shafi na 119, Ibnu Arabi ya sake maimaita waccan magana da muka ce asalinta daga Ismailiyal Batiniya ne. Sai Ibnu Arabi shi ma ya zo ya faɗe ta, ya rawaito wannan hadisin cewa awwalu, ko an ce ya ambaci wannan hadisin cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika. Ibnu Arabi al-Hatimi, wanda ya bar duniya hijira tana 638, ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 638. Bayan Ibnu Arabi ya faɗi wannan aƙida cikin Al-Futuhatul Makkiyya, to daga nan sai aƙidar sai ta samu karɓuwa a cikin littattafan sufaye, suka dinga naƙalto ta suna yaɗa ta. Duk wani littafi na 'yan ɗariƙa ko littafi na 'yan shi'a za ka tarar sun ambaci ita wannan aƙidar. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicce shi ne daga wani haske, kuma wannan hasken da Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi shine haske na farko da Allah ya fara halitta, ko shine halitta ta farko da Allah ya fara halitta. Ina fata muna fahimta. To bayan Ibnu Arabi Al-Hatimi a cikin Al-Futuhatul Makkiyya ya ambaci wannan magana cewa an halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haske, kuma wannan hasken shine halitta ta farko da Allah ya fara halitta. Bayan nan da wannan magana ta yaɗu cikin littattafan sufaye, ta yaɗu cikin littattafan 'yan shi'a, a ƙarni na 9 ko farkon ƙarni na 10, to daga nan sai aka fara jingina maganar zuwa ga Abdulrazzaq As-San'ani, zuwa ga littafinsa Al-Musannaf, Al-Musannaf li Abdulrazzaq As-San'ani. To wane ne ya fara cewa wannan hadisin yana cikin littafin Al-Musannaf na Abdulrazzaq As-San'ani? Wa ya fara faɗin wannan magana? Wanda ya fara faɗin wannan magana shine Abul Abbas Shihabuddin Al-Qastallani. Al-Qastallani a cikin Al-Mawahibul Ladunniya, Qastallani shi ya fara azumin wannan magana zuwa ga Abdurrazzaq As-San'ani a ƙarni na 10. Babu wanda ya taɓa cewa wannan hadisin yana cikin musannaf na Abdurrazzaq sai Qastallani. Qastallani ne ya fara wannan magana. Sai dai Sheikh Abdullah Ghumari yana cewa Qastallani ya kwafo ne a wajen Suyuti. To idan wannan magana ta Abdullah Ghumari ta tabbata cewa Qastallani a cikin Al-Mawahibul Ladunniya a juz'i na 1 shafi na 46 cewa Qastallani ya kwafo ne a wajen Suyuti, idan magana ta tabbata to ba abun mamaki bane. Saboda Qastallani dama Suyuti yana tuhumarsa da cewa yana masa sata a cikin littattafansa, har ma Suyuti ya wallafa littafi mai zaman kansa akan shi Qastallani, Kuma Qastallani ya tashi ya je har ƙofar gida ya sallama da Suyuti dan ba shi haƙuri akan abin da Suyuti yake tuhumar Qastallani da shi. Akan Qastallani wasu malamai suka ce Imamu Suyuti ya wallafa wannan littafin da kuke gani a hannuna, mai suna Al-Fariq Bainal Musannifi Was-Sariq na Al-Hafiz Suyuti. Ya wallafa shi ne akan Qastallani, yana tuhumar cewa Qastallani yana kwasar abin da ya wallafa, yana kwafa. Qastallani yana kwafa cikin littattafansa, yana jingina wa kansa. Da haka dama shi Qastallani tuni Suyuti yana tuhumarsa da as-sariqal ilmiya, as-sariqatul ilmiya, sata ta ilimi. Sata ta ilimi shine kawai ka buɗe littafin wani ka saci abin da ya rubuta ka sa a naka ka nuna kai ka wallafa. To dama Qastallani yana da wannan matsalar. To shi Qastallani shine ya fara cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika yana cikin musannaf na Abdurrazzaq, ko a wajen Suyuti ya kwafo kama yanda Abdullah Ghumari yake faɗa. Kowanne ne daga cikin biyun ya tabbata. Abinda muke so mu tabbatar shine jinginawa Abdurrazzaq As-San'ani wannan hadisin na cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ba a fara yin sa ba sai a ƙarni na 10 a rayuwar Suyuti da Qastallani. Ko dai Suyuti shi ya fara jingina wannan magana, wannan hadisi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq bisa ga kuskure, ko kuma Qastallani shi ya fara wannan. Ɗayan biyu dai, ko Suyuti ko Qastallani. To mu wannan ba abin damuwa bane, ko Suyutin ne ya fara faɗa ko Qastallanin ne ya fara faɗa. Abin da ya dame mu shine a ƙarni na 10 aka fara yin kuskuren jingina wannan hadisi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. A ƙarni na 10 kuma ɗayan mutum biyu, ko dai Suyuti ko Qastallani. Idan Suyuti ne, to a wajensa Qastallani ya kwafo ya nuna cewa maganarsa ce. Idan kuma Qastallani ɗin ne ba Suyuti ɗin ba, to ya tabbata dai a wannan ƙarni na 10 aka fara yin kuskuren jingina wannan hadisi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq. To jama'a, bayan ƙarni na 10 an fara jingina shi wannan hadisi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq bisa ga kuskure, ko Suyuti ko Qastallani. Da aka tafi ƙarni na 12 sai aka samu wani malami da ake kira Al-Ajluni. Shi kuma da ya zo a cikin littafinsa Kashful Khafa da littafinsa Al-Arba'in ko Al-Arba'un, shi ma da ya zo sai ya jingina wannan hadisi awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, shi ma da ya zo sai ya jingina zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq, ya jingina zuwa ga Abdurrazzaq As-San'ani cikin Al-Musannaf. Amma shi Ajluni a cikin Al-Arba'un ya fito ƙarara ya ce ya dogara ne da abin da Qastallani ya faɗa. Al-Ajluni ya ce Qastallani ya gani ya rubuta cikin Al-Mawahibul Ladunniya shafi na 46 juz'i na 1, Qastallani ya rubuta ya ce wannan hadisin yana cikin Al-Musannaf na Abdurrazzaq. To shine Al-Ajluni ya ce ni ma na dogara da abin da Qastallani ya faɗa, sai ya nasabta zuwa ga Abdurrazzaq. To jama'a, duk ba wannan shine abin da ya fi muni ba. Za a iya cewa Qastallani dogaro yayi da Suyuti ya kwafo zuwa ga kuskure ya jingina zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq. Za a iya cewa Imamu Suyuti kuskure yayi ya jingina wannan hadisi rubabbe maudu'i na ƙarya wanda ba shi da isnadi kwata-kwata. Za a iya cewa Imamu Suyuti kuskure yayi ya jingina shi zuwa ga al-musannaf na Abdurrazzaq. Haka nan Al-Ajluni shi ma ya fito ƙarara ya ce ya dogara ne da Al-Qastallani cikin Al-Mawahib Al-Ladunniya, shi ma kwafo waye daga Qastallani. To kaga duk wannan ba wani abu bane, abu ne da aka saba, kuskure ne wanda malamai sukan yi. Akan yi kuskure na al'azu ko cikin Bulugul Maram Akwai hadisai da dama da Al-Hafiz Ibn Hajar zai ce wannan hadisin yana cikin Sunanun Nasa'i, kuma ka je ka duba, Ibn Hajar yayi kuskure. Ina ba da muna fahimta cewa baya cikin Nasa'i, ko Ibn Hajar ya ce yana cikin Abi Dawud, kuma ka je ka duba Sunan Abu Dawud babu hadisin. Zaka ba bakon abu bane, ba wani abun mamaki bane, kuma ba bakon abu bane dan malami ya yi kuskure ya jingina wani hadisi zuwa ga wani littafi kuma babu hadisin a cikin littafin. Ba abun mamaki bane. Abun mamakin, abun takaicin shine abin da ya faru daga baya. Abin da wani mutum ya yi da ake kira da suna Isal Himyari. Isal Himyari shi da wani Mahmud ibn Sa'id, Mahmud ibn Sa'id Mamduh, da Isa al-Himyari da Mahmud ibn Sa'id Mamduh, waɗannan mutane guda biyu sun yi wani aiki, ko a ce sun yi wata badakala mai munin gaske, inda bayan sun duba musannaf na Abdulrazzaq, ‘'yan ɗariƙa ne tsaba'an, ‘'yan ɗariƙa ne, za mu zo za mu yi bayani cikakke akan shi Isa al-Himyari. Ku riƙe min da Allah jama'a, ku riƙe wannan karatu ne yau, za ku ga karatun namu da ɗan wahala saboda karatu ne wannan na ilimi sosai da Allah, amma ku dinga riƙe min gaban ba su da wahala, ku riƙe min waɗannan mutum guda biyu, ku riƙe min su gam, su ne masu laifi guda biyu. Zan ba ku na uku, wani ɗan Ƙadiriya. Su ne ake ɗora wa alhakin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ƙarya, wacce a kansu shi Profesa Kama Kame ya dogara yake jingina wannan hadisi zuwa ga Jabir ibn Abdullah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ku riƙe min Isal Himyari da Mahmud ibn Sa'id ibn Mamduh. Waɗannan mutane guda biyu sun aikata wata badakala mai munin gaske, inda suka sa wani ɗan ɗariƙa a ƙasar Indiya da ake kira da suna Dr. As-Sayyid Muhammad Amin Al-Barakati Al-Qadiri. Wannan Barakati Al-Qadiri suka sa shi ya wallafa juz'i biyu, ya tattara wasu miyagun hadisai ruɓaɓɓu na ƙarya, sai suka raɗa musu suna Aljuz'ul Mafqudu min Musannafi Abdurrazzaq. Sai suka ce wannan juz'i biyu yana daga musannaf na Abdurrazzaq wanda aka neme shi aka rasa sama da shekara 900 ko shekara 100 ko shekara 1000 da wani abu. Cewa shekara 900 ko shekara 1000 da wani abu musannaf na Abdurrazzaq ba cikakke ba ne, amma yanzu daga ƙarshe an samo cikwatan shi littafin a hannun wani ɗan ɗariƙar Ƙadiriya da ake kira da suna Muhammad Amin Albarakat Alƙadiri. To sai suka zo suka je suka sa aka buga wannan littafi, aka sa masa suna wai Aljuz'ul Mafqudu min Musannafi Abdurrazzaq. To shine amana da nace ku riƙe min ɗazu. Za ku ji Professor Kama Kame yana cewa wai wannan hadisi nasu yana cikin wato Aljuz'ul Mafqud na shi Abdurrazzaq As-San'ani. To mu je cikin Aljuz'ul Mafqud na Abdurrazzaq As-San'ani, bari mu ji abin da waɗannan masu laifi guda uku suka aikata. Da shi Muhammad Amin Albarakat Al-Qadiri, shi maƙaryacin mara tsoron Allah da suka sa ya rubuta waɗannan hadisai na ƙarya, aka jingina su zuwa ga Abdurrazzaq As-San'ani, aka sa musu suna wai Aljuz'ul Mafqudu min Musannafi Abdurrazzaq. Da su waɗannan mutum biyu da suka shiga gaba suka yi muƙaddima, suka shiga gaba aka buga waɗannan littattafai bisa ga jagorancin su, wato Isa al-Himyari da kuma Mahmud Sa'id Mamduh. Waɗannan mutane guda uku su ne suka ɗauki alhakin yin wannan ƙarya da jingina ta zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq, Wanda malaman hadisi na duniya gaba ɗaya, har 'yan ɗariƙa daga cikinsu, hadda Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, wanda nake ce muku kwanakin baya nake karanta muku littafinsa Al-Jawabul Mufid Lisa'ilil Mustafid, inda yake bada fatawa cewa Shehu Tijjani ba musulmi bane, yana kafirta Shehu Tijjani, kuma shi ma ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa Shazaliya, kuma ɗan garin su Shehu Tijjani ne, ɗan Magrib, ɗan Magrib ne, ɗan garin Ɗanja, garinsu ana kira Ɗanja a Magrib. To wannan wato Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ɗan ɗariƙa yana cikin malaman hadisin Juz'ul Mafqud. Sai suka nemo wannan hadisi na awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, sai suka sa shi a cikin littafin. Wai saboda sun ga Qastallani ya ce Musannaf Abdurrazzaq, Suyuti ya ce Musannaf Abdurrazzaq, Al-Ajluni ya ce Musannaf Abdurrazzaq. Kuma suka je suka duba suka ga cewa duk malaman nan kuskure suka yi. Suyuti kuskure yayi, Qastallani kuskure yayi, Al-Ajluni kuskure yayi. Duk wani malami da ya ɗauki wannan hadisin laula, duk wani malami da ya ɗauki wannan hadisin cewa wato awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir, ya jingina shi zuwa ga Musannaf na Abdurrazzaq, kuskure ne, kuskure ne, babu shi a cikin Musannaf na Abdurrazzaq. Hadisi ne na ƙarya, hadisi ne maudu'i na ƙarya wanda babu wanda ya yada shi daga al-Batiniyya al-Ismailiyya sai Ibnu Arabi al-Hatimi az-Zindiq, sahibu aqidati wahdatil wujud. Waɗannan mutane guda biyu a bakin su kawai aka taɓa jin wannan hadisi, amma hadisi ne wanda la asla lahu, ba shi da isnadi kwata-kwata a faɗin duniya, a sama da ƙasa. Wannan magana ba ta da isnadi kwata-kwata, hadisi ne na la asla lahu bittifaqi ahli ilm, da ittifaqi na malaman hadisi gaba ɗaya cewa hadisi ne wanda la asla lahu. Da haka Qastallani da ya kwafo wajen Suyuti, ko Suyuti da ya ce cewa wannan hadisin yana cikin abin nan Musannaf na Abdurrazzaq, ko Ajluni da ya fito ƙarara a cikin Kashful Khafa yake nuna cewa shi ma kwafowa ya daga Al-Mawahibul Ladunniya na Qastallani, duk waɗannan kuskure suka yi. Amma hadisin la asla lahu, mawdu, kadhibun ala rasulillah, ƙarya ce ƙarara wacce malamai suka san cewa ƙarya ce tabbatacciya, babu shakka a wajen malamai cewa ƙarya aka yi wa manzon Allah. To amma waɗannan mutane guda uku, da Isa al-Himyari, da Mahmud Sa'id Mamduh, da shi wannan Muhammad Amin Al-Barakati Al-Qadiri Al-Hindi, wannan ɗan ɗariƙa, ɗan Ƙadiriya, ɗan Indiya, su kuma da ke Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su, sai suka ce to bari su yi ƙarya su rubuta wasu mujalladi guda biyu, su ce su ne Aljuz'ul Mafqud na Musannaf na Abdurrazzaq. Sannan sai su rubuta wannan hadisin, tunda dai tun a ƙarni na 10 ake cewa yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq, ana zuwa ana dubawa babu shi a cikin Musannaf, to bari su yi ƙarya su ƙirƙiri juz'i biyu su ce shine Aljuz'ul Mafqudu na Musannaf na Abdurrazzaq, su kuma shigar da hadisin a ciki. To shine sai suka yi ƙarya suka shigar da wannan hadisi, suka sa masa lamba ta 18. Za ku ji Profesa Kame-Kame yana cewa wai hadisin daga Muhammad ibn al-Munkadir, daga Qatada, shi kuma daga Muhammad ibn al-Munkadir, shi kuma daga Jabir. To wannan maganar da Profesa Kame-Kame yake faɗa, shi har a cikin wannan littafi na ƙarya ma bai ma haddace su abin da suka rubuta ba. Profesa Kame-Kame a cikin shi wannan hadisi na ƙarya, wannan aljuz'ul mafqudul maz'umu, shi a karan kansa ba haka suka faɗa ba. Wannan magana da kake faɗa cewa wai Qatada Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir, ko kuma Muhammad ibn al-Munkadir an Qatada an Jabir, ƙarya ne.
Ko a cikin shi aljuz'ul mafqudun al-makzubul maz'umu ala musannafi Abdurrazzaq din babu wannan isnadin da Professor Kama Kama yake faɗa. Wallahi tallahi jama'a, za ku yi mamaki, na san. Kada ku yi mamaki, ku jira in karanta muku. Shi Isa al-Himyari, bayan sun haɗa baki da wancan ɗan Ƙadiriya na ƙasar Indiya da ake kira da suna Muhammad Amin Albarakati Alƙadiri, cewa ya je ya rubuta waɗannan hadisai, za su yi ƙarya su buga su ce shi ne aljuz'ul mafqudu, lallai a shigar da wannan hadisin na Jabir cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika ya Jabir. A ƙirƙiri littattafai na ƙarya a shigar da hadisin kuma a kira su aljuz'ul mafqudu dan a barrara azuwin Suyuti da azuwin Qastallani da wancan azuwi na Al'ajluni da kuma duk wani malami da ya yi azuwin wannan hadisi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq, a barrara wannan azuwi da suka yi, a zo a ƙirƙiri wannan juz'i guda biyu na ƙarya. Tun kana neman wanda zai iya fitowa ƙarara ya yi wa manzon Allah ƙarya, kana neman kwangilar wanda idan kana da kwangilar yi wa manzon Allah ƙarya, to ka nemi ɗan ɗariƙa. Ka nemi ɗan ɗariƙa. Idan kana da kwangila kana so wane ne yake da dakakkiyar zuciya mara tsoron Allah da zai iya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya a rubuta, nemi ɗan ɗariƙa. Inda kana da kwangilar yi wa manzon Allah ƙarya, nemo ‘'yan ɗariƙa ka ba su, za su karɓa, kuma wallahi za su yi maka wannan kwangilar yanda ya kamata. To shine Isa al-Himyari da shi Mahmud Sa'id Mamduh da shi kuma Ashqaha ɗin, idan ba a sa Ashqaha ɗin shine Muhammad Amin Albarakati Alƙadiri, ɗan ƙasar Indiya, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, ya ƙirƙiri wannan ƙarya ya shigar da wannan hadisi, suka kira wannan da suna Aljuz'ul Mafqudu min musannaf Abdurrazzaq. Isa al-Himyari a shafi na 6, shafi na 5 zuwa na 6 a cikin wannan littafi nasu na ƙarya da suke kira Aljuz'ul Mafqud min musannaf Abdurrazzaq, a shafi na 5 zuwa na 6 sai ya ce zai bayyana, ya tona musu asiri da kansa. Bari ku ji yadda ya tona musu asiri aka gano cikin maganar sama, wanda ko bai faɗi wannan maganar ba an san ƙarya suka yi wa Abdurrazzaq As-San'ani, an san waɗannan hadisai ƙarya ne, ba wani Aljuz'ul Mafqud. Littafin Abdurrazzaq As-San'ani cikakken littafi ne, kuma sama da shekara 1000 yana hannun malamai, an buga shi, an masa hidima, ba wani juz'ul mafqudu da yake da shi. To bari ku ji a shafi na 5 zuwa na 6 inda Allah ya tona wa su Isa al-Himyari asiri. Yake cewa faqad kasural jadalu haula sihhati hadisi Jabir. A muqaddima sai yake bayyana manufarsu na ƙirƙirar wannan aljuz'ul mafqudin. Kawai iya hadisin Jabir ɗin nan suke so su rubuta a ciki dan a jingina shi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq. Yace faqad kasura aljadalu haula sihhati hadisi Jabir. Yace ja'in ja tayi yawa akan hadisin Jabir cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Yace ja'in ja tayi yawa. To shine suka ga bari su hutar da mutane, su ƙirƙiri hadisi na ƙarya ko su ƙirƙiri littafi na ƙarya su jingina shi zuwa ga Abdurrazzaq. Saboda an je an duba musannaf na Abdurrazzaq babu wannan hadisi, babu alamarsa. Sai ya ce faqad kasura al-jadalu hawla sihhati hadisi Jabir. Yace zalika al-hadithu alladhi dammanahu kathirun min ahli siyar kutubahum. Yace wannan hadisin da yana nan cikin littattafai na tarihi da yawa, malaman tarihi sun rubuta. Wa azawuhu ila musannaf Abdurrazzaq, ko wa azawuhu ila musannaf Abdurrazzaq, kuma suna ta jingina shi zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq mujarradan anil isnadi, ba tare da isnadi ba. Sai ya ce faqad jitahada sadatuna ahlul ilmi fil bahsi
An hadisi Jabirin fi madhannihi al-mukhtalifa. Sai ce to dan haka shine muka tashi tsaye muka shiga fafutuka da nemar ina za a yi, ya za a yi, kuma ina za mu shiga mu samo isnadin shi wannan hadisin. To kun ga ya tona musu asiri, ya bayyana cewa abin da ya sa suka yi wannan aikin shine nema wa shi wannan hadisi na ƙarya gurbi, saboda hadisi ne wanda babu shi, babu shi kwata-kwata a cikin littattafan ilimi kwata-kwata. Inda ake jingina shi kuma musannaf na Abdurrazzaq babu shi, babu alamarsa. Ya tabbata cewa wannan jinginawar ko ƙarya ko kuskure. Da haka sai wannan Isa al-Himyari ya tashi shi da wato Mahmud Sa'id Mamduh suka sa shi wancan ɗan ɗariƙa ɗan ƙasar Indiya, ɗan Ƙadiriya, suka sa ya rubuta musu waɗannan hadisai na ƙarya, suka zo suka buga, suka kira su da suna Aljuz'ul Mafqudu, wai wani yanki na musannaf na Abdurrazzaq wanda ya ɓata. A shafi na 6 zuwa na 7 yake cewa wa qad bata hadha al-amru shughuli ash-shaghil. Isa al-Himyari yake tona wa kansa asiri, yace ya samu damuwa sosai da yaje ya duba musannaf na Abdurrazzaq bai samu wannan hadisin ba, bai samu wannan hadisin na cewa laula cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Yace ya samu damuwa, dan haka dare da rana binciken da yake yi ina zai samu tushen wannan hadisin, kuma hadisi ne na ƙarya. Yace abhasu anhu huna wa huna. Isa al-Himyari yace na ɗau lokaci ba abinda nake sai binciken ina zan samu wannan hadisi. To ina zaka samo shi? An gaya maka cewa hadisi ne na ƙarya, ka ƙi yadda. Yace ma'a ibadillahi salihin, yace yana ta nema tare da bayin Allah salihai. Yace ma'a addu'a, yace tare da yin addu'a almutawasil fil ayyamil mubarakat, yace na dage da addu'a a kwanaki masu albarka, wa mahabitir rahmat, a wurare da rahmar Allah take sauka, ma ibadillahi salihin, tare da bayin Allah salihai, bil akhassi inda nabiyil karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi rawda al mubaraka. Isa al-Himyari dake dan dariƙa ne, yace wai yana zuwa rauda wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana addu'a cewa Allah ya taimake shi ya gano inda wannan hadisin yake, ya gano isnadinsa. Yace wal muwajahati sharifa, da daidai inda ake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, yana zuwa ya ta addu'a a wurin. Yace hatta athafana Allahu bil usuri ala tilka nuskhati al yatima, yace har Allah ya datar da mu muka samo ita wannan nuskha marainiya wacce ta bata a duniya. Wa bil ahra al juz'u al awwal wa thani min musannaf Abdurrazzaq ala yadi ahadi salihin min bilad al hindi. Yace mun samo wannan juz'i na 1 da na 2 na musannaf na Abdurrazzaq a hannun wani mutum a can ƙasar Indiya. A can ƙasar Indiya, ya sunan mutumin? Yace wa huwa akhuna fillah al-fadil Dr. As-Sayyid Muhammad Amin Al-Barakat Al-Qadiri hafizahullah. Yace a hannun wannan dan Kadiriya suka samo shi wannan al-juz'ul mafqud. Inji wa? Inji Isa al-Himyari. Inji Isa al-Himyari. To kaga ya tona musu asiri, ya bayyana cewa abin da ya ja suka yi wa manzon Allah ƙarya shine wai dole sai wannan hadisin ya tabbata. Hadisin Jabir shine suka ga hadisi ne na ƙarya, hadisi ne maudu'i wanda ba shi da tarihi, daga wajen Ismailiyyal Batiniya sai wajen Ibnu Arabi Al-Hatimi Az-Zindiq sahibu wahdatul wujud. A wajen kawai wannan hadisi yake da tushe. Maganar cewa wai Allah subhanahu wata'ala ya halicci wani haske kafin halittar Annabi Adamu, kuma da wannan haske Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan magana ce wacce ba ta da tushe sai a littattafan waɗancan zindiƙai. Amma malaman musulunci waɗanda suka yi kuskuren faɗin wannan hadisi ko wannan magana Suna jingina ta ne zuwa ga Musannaf na Abdurrazzaq, kuma an bincika an duba ba ta da tushe, babu ita wannan magana a cikin Musannaf na Abdurrazzaq. To shine waɗannan mutane guda uku waɗanda Allah ya kwashe musu albarka suke da rabon shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Suke da rabon fadawa cikin wannan wa'idi, wannan narko da manzon Allah ya faɗa akan yi masa ƙarya. Sai suka haɗa baki su uku, wancan ɗan Ƙadiriya ɗan Indiya ya je ya rubuta wannan juz'i guda biyu, Isa al-Himyari da Mahmud Sa'id Mamduh suka zo suka jagoranci, aka zo aka buga, suka kira abin da suna wai aljuz'ul mafqud. To dama duk makaryaci sai Allah ya tona masa asiri. To Isa al-Himyari tun a muqaddima ya tona masa asiri, ya bayyana cewa ainihin manufarsu shine sama wa hadisin awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, sama wa wannan hadisi matsuguna a cikin musannaf na Abdurrazzaq, ko da ta hanyar yi wa Abdurrazzaq as-San'ani ƙarya ne, ko da ta hanyar ƙirƙirar littafi na ƙarya da jingina shi zuwa ga Abdurrazzaq as-San'ani ne, ko da ta wannan hanyar sun gwammace su bi wannan muguwar hanya dan dai wannan hadisi ya tashi daga abin da ya tabbata a kansa cewa hadisi ne maudu'i na ƙarya, la asla lahu, ba shi da isnadi, ba shi da tushe, ƙarya ce wacce tarihinta ta fito daga bakin Ismailiyyal Batiniyya az-Zanadiqa. Daga wajensu kuma babu wanda ya sake faɗin wannan magana sai Ibnu Arabi Al-Hatimi Az-Zindiq a cikin Al-Futuhatul Makkiyya juz'i na 1 shafi na 119. To da haka sai suka yi ƙoƙarin su ƙirƙiri wani littafi su yi wa Abdurrazzaq San'ani ƙarya, su saka wannan hadisin. Iya manufarsu kenan shine hadisin, wato laula a hadisin awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. To ɗazuna ce ku riƙe min ya profesan kama kama ya faɗa. Me profesan kama kama ya ce?
Ni kai manzan Allah, an tambayi ɗaya daga cikin sahabbai aka ce kai da manzan Allah wane ne babba? Yace manzan Allah ne babba, ni ne mai shekaru da yawa. Haka ake ladabi tare da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ai Profesa Makari, babu marar ladabi, babu fajiri marar ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai san darajar manzan Allah ba, irin wanda yi wa manzan Allah ƙarya ya fi komai sauƙi a wajensa. Ai wannan shine cikakken marar ladabi ga manzan Allah. Duk duniya babu wani rashin ladabi na ƙarshe ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ba za ka ji faɗuwar gaba ba ko kaɗan, a ce ba za ka ji fargaba ba, ba za ka ji tsoro ba, zuciyarka za ta iya ƙeƙashewa ka ɗebi ƙarya ka jingina zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ai shine ƙarshen rashin ladabi ga manzan Allah, profesa. Ba wannan ladabi naka na ƙarya, ladabi na ƙarya, na daɗin baki. E wala ta'rifannahum fi lahnil qawli. Allah ya ce dama za ku gane munafukai wajen zaƙin baki, daɗin magana. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Shegu munafukai in za su yi magana wallahi tallahi sai kun tsaya kun saurara, saboda yanda za su shirya zance, yanda suka iya shirya zance. Wai ladabi ga janabin Rasulillahi, ladabi ga janabin Rasulillahi. Ɗan iska, kai sai ka ce magana gaskiya ce, gashi kuma yana ɗiban ƙarya, ƙarya. Wace ƙarya yake ya ce bai san cewa ƙarya aka yi wa manzon Allah ba, bai san cewa wancan ɗan Ƙadiriya na ƙasar Hindiya shi ya ɗauki wannan juz'i biyu ya rubuta ƙarya ya jingina zuwa ga Abdurrazzaq As-San'ani, ya yi musu isnadi na ƙarya ya jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wai darajar Rasulillahi, ladabi ga Rasulillahi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai marasa ladabi duk duniya, akwai marar ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin mutumin da ba zai ji fargaba ba, zuciyarsa ba za ta iya karaya ba, zai iya girbar ƙarya ya watsa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ana zancen ladabi, sun dinga ƙaryar ladabi, sun dinga ƙaryar sanin darajar manzon Allah. Tintina Allah ya mana bayanin munafukai. Dama haka Allah ya mana bayanin munafukai. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim. Wani waje Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Lahnil qawl. Shegen iya zance da nuna cewa sun san darajar manzon Allah. Sai a baki, a baki, sai a baki. Wallahi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku daina, wannan ba ladabi ba ne. Dan iska kuma yana girbar ƙarya yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kwanta ya bacci hankalinsa kwance. Wallahi tallahi masu ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka san darajar manzon Allah da gaske, wallahi tallahi ba za su iya wa manzon Allah ƙarya ba. Ba za su iya wa manzon Allah ƙarya ba. Wallahi tallahi wanda ya san darajar manzon Allah da gaske kuma ya san ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske, wallahi da zaka bashi duniyan nan ka ce yayi wa manzon Allah ƙarya ta harafi ɗaya, wallahi tallahi ba zai iya karɓar duniya yayi wa manzon Allah ƙaryar kalma ɗaya ba. Amma ka duba ka ga munafukai, maƙiya Allah, munafukai masu daɗin baki, a baki kai za ka ji manzon Allah in dai a baki ne, darajar rasulillahi, ladabi ga rasulillahi. Amma tatattun munafukai ne maƙiya Allah. Gashi ya san ƙarya ce aka ƙirƙira aka jingina, ƙaryar ma bai ma haddace isnadinta ba. Bari ku ji.
Hadaransa tana buƙatar ladabi.
To saboda Allah Ubangiji bai halicci
Halararsa tana buƙatar ladabi ko? Ladabi ga manzon Allah shine ɗan Indiya, ɗan Ƙadiriya daga ƙasar Indiya, yayi ƙarya ya wallafa aljuz'ul mafqudu, ya jingina zuwa ga musannaf na Abdurrazzaq. Wasu 'yan ɗariƙa mushrikai wanda suke bayyana cewa suna kan bid'a, wanda suna da wani juz'i na bid'a. Dan gashi Isa al-Himyari yana cewa da ma ya tashi nemo ya za a yi su samo inda hadisin yake, ya ce kabarin manzon Allah ya dinga zuwa yana addu'a sallallahu alaihi wasallama. Ko ba ku ji ba? Na karanta yanzu. Isa al-Himyari ya ce ya dinga yin addu'a yana kai komo zuwa rauda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai hadisin ya bullo a India, a India, a India. Abdurrazzaq as-San'ani ɗan Yaman, ɗalibansa da suka rayu da shi 'yan ƙasar Yaman da 'yan Hijaz da 'yan Misra da 'yan Iraki, duk ba wanda ya san aljuz'ul mafqudu sai wani ɗan ɗariƙa can, wani gajarabul can daga Indiya, ɗan ɗariƙa sakarai wanda bai san komai ba cikin addinin Allah, wanda bai san darajar manzon Allah ba, kuma bai da tsoron Allah, ku sa shi yayi wa manzon Allah ƙarya. Aka zo aka buga ana kiran wannan wai aljuz'ul mafqudu. Kuma kana mutane ƙarya, profesa, wai ka san darajar manzon Allah, wai ladabi, wai nan ba ladabi ba ne, ba ladabi ba ne. Kai kai, amma ba ni ina cikin takaici jama'a, kar ku ganna haka, wallahi takaicin da nake cikin zuciyata yana da yawa. Amma mu karasa, mu karasa.
Akan a sa shi cikin rububi shine nake nufi. Kana maganar rububi ne yanzu shi.
Kai, akwai rububi, akwai rububi irin naku, akwai rububi profesa irin naka. Rububi dai ya kai wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallama ido da ido, ka shafa wa fuskar ka toka, ka shafa wa fuskar ka toka, kana wa Annabi Muhammad ƙarya sallallahu alaihi wasallama, kana ƙaryar kuma wai ka san darajar manzon Allah ko ka san ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A sa shi cikin rububi. Amma ba na so in ja wannan maganar, ina so in maka bayani akan na ɗaya dai zan kara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba kawai, ya zo a hadisin nabawi ma, ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin Musannafu Abdurrazzaq ba, aljuz'ul mafqud ɗinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum huɗu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullah, duka waɗannan.
Ku ji abin da ya ce, waɗannan mutanen Qatada da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir. To kai ko abin da ɗan Indiyan ma ya rubuta baka haddace ba, profesan kame kame, makaryacin banza, makaryacin wofi, mara tsoron Allah, wanda bai san darajar manzon Allah ba. Akwai wanda bai san darajar manzon Allah ba irin ka? Akwai wanda bai san darajar manzon Allah ba irin ka, makaryacin banza, mara tsoron Allah? Kayi abin da kaga dama, kayi abin da kaga dama. Ka kai ni ƙara, na ce ka yi wa manzon Allah ƙarya, ka kai ni ƙara. In baka kai ni ba, baka tsoron Allah, maƙaryacin banza, mara tsoron Allah. Ƙaryar da ɗan Indiyan ma ya rubuta baka haddace ta ba. Ɗan Indiyan cewa yayi an Ma'amar an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir, ba an Qatada ba ne. A ƙaryar da ɗan Indiya ya wallafa, su Isa al-Himyari suka zo suka shiga gaba, aka je aka buga. A wannan ƙaryar ma ba Qatada an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ba ne. Ƙarya ne profesa, ƙarya kake, maƙaryacin banza, maƙaryacin banza, mutumin banza. Ka in baka kai ni ƙara ba, baka tsoron Allah. In baka kai ni ƙara ba, baka tsoron Allah. Ka fahimce ni? In baka kai ni ƙara ba, baka tsoron Allah. Ka kai ni ƙara, ka kai ni ƙara, ni kuma zan zo zan yi bayani. Zan yi bayanin ya aka yi na kira ka mutumin banza. Zan yi bayanin ya aka yi na kira ka mara tsoron Allah. Zan yi bayanin ya aka yi na kira ka mara ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kai ni ƙara in ka isa. Kai ƙaryar da 'yan Indiya ma suka rubuta, ɗan Ƙadiriya ɗan Indiya, ƙaryar da ya rubuta ma baka haddace isnadinta ba. Isnadin ƙaryar ma da aka ƙirƙira baka haddace shi ba. Su cewa suka yi an Ma'amar an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir an annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala awwalu ma khalaqa nuru nabiyyika ya Jabir. Ina ba muna fahimta. Kai ko ƙaryar ma da suka faɗa baka haddace ba, ko ƙaryar da suka faɗa baka haddace ba. Ƴan uwa musulmi, maganar cewa menene abin halitta na farko da Allah ya halitta, wannan magana ce da malaman musulunci suke tattauna ta. Wannan magana ce da malaman musulunci suke tattauna ta. Malaman musulunci shekaru dubunnai topic ne malaman musulunci suke tattauna shi a matsayin matsala ta ilimi. Ibn Hajar cikin Fathul Bari sharhu Sahihul Bukhari yana cikin malaman da suka tattauna ita wannan matsala cewa ma huwa awwal makhluq, menene abin halitta na farko da Allah ya fara halitta. A Fathul Bari juz'i na 7, bugun da yake hannuna kenan, Darul Alamiya, juz'i na 7, shafi na 336, Ibn Hajar ya tattauna wannan matsala ta ilimi. Bari mu karanta ku ji yaya malaman musulunci suke tattaunawa. Ba waccan magana ta zindiƙai, waccan magana ta su Ibnu Arabi az-Zindiq alqa'ilu bi wahdatil wujud, khalifatu al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj fil qawl bil ittihad wal hulul. Ba waɗancan zindiƙai al-Ismailiyya al-Batiniyya ba. Yaya malaman musulunci suke tattauna wannan magana? Malaman musulunci sun tattauna wannan topic ko ba su tattauna shi ba? Gashi, ga Ibn Hajar. Ga Ibn Hajar, na ce shafi na 436, afuwan, 436.
Juz'i na 7, Darul Alamiya. Ibn Hajar ya ce yana sharhin hadisin wato Imran ibn al-Husayn ko Imran ibn Husayn, yana sharhin wannan hadisi na Imran, sai ya zo inda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa kana arshuhu alal ma. Sai Ibn Hajar yake cewa qala at-Tayyibi huwa faslun mustaqillun li'anna at-taqdima lam yasbiqhu shay'un. Yace huwa faslun mustaqillun li'anna al-qadima man lam yasbiqhu shay'un. Da haka wannan wa kana arshuhu alal ma kana huna bi ma'ana khalaqa, ay sara, fasara arshuhu alal ma. Ba kana ce wacce ta zo a jumla ta farko ba cewa kana Allahu, kaga wannan ba ta hadasa ba ce, kana ce ta wato al'azal wacce take nuna alal, take tufidul azaliya. Sai ya ce walam yu'ariduhu fil awwaliyati walakin ashara bi qawlihi wa kana arshuhu 'ala al-ma ila anna al-ma'a wal arsha kana mabda'a hadha al-'alam likawnihima khuliqa qabla khalqi samawati wal ard wa lam yakun tahta al-arshi idh dhaka illa al-ma. Yace wa muhassalu al-hadisi anna mutlaqa qawlihi wa kana arshuhu 'ala al-ma muqayyadun bi qawlihi wa lam yakun shay'un ghayruhu. والمراد بكان في الأول الأزلية وفي الثاني الحدوث بعد العدم. سيتشي وقد روى أحمد والترمذي وصححه من حديث أبي رزين العقيلي مرفوعا أن الماء خلق قبل العرش. وروى السدي في تفسير. ابن حجر يقول دكان حديثا da suke magana kan cewa menene halitta na farko da Allah ya fara halitta. Ya kawo hadisin Ubada ibn Samit, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Sai Ibn Hajar ya ce wa haka Abul Ala al-Hamdani anna lil ulama'i qawlaini. Ibn Hajar ya ce malaman musulunci suna da maganganu guda biyu. Malaman musulunci suna da maganganu guda biyu. Me maganganu guda biyun? Fi ayyuhuma khuliqa awwalan al-arshu aw al-qalam. An yi saɓani ne gwargwadon hadisan da suka zo. Wasu malamai suna cewa al'arshi shine abin da Allah ya fara halitta, awwalu ma khalaqa Allah al-arsh. Wasu kuma suna cewa awwalu ma khalaqa Allah al-qalam. Waɗannan maganganu guda biyu sai Ibn Hajar ya ce Abul Ala al-Hamdani ya ce anna lil ulama'i qawlaini ayyuhuma khuliqa awwalan al-arsh aw al-qalam. Qala wal aktharu ala sabqi khalqi al-arsh. Yace amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa al'arshi shine halitta na farko. Waqtara Ibnu Jarir wa man tabi'ahu as-sani. Ibnu Jarir da wanda suka bi ra'ayinsa suna cewa alƙalamun kudura shi Allah ya fara halitta kafin halittar al'arshi. Yace wa rawa Ibnu Abi Hazim min tariqi Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala khalaqa Allah al-lawh al-mahfuz masirata 500 am فقال للقلم قبل أن يخلق الخلق وهو على العرش اكتب، فقال ما أكتب؟ قال علمي في خلقي إلى قيام الساعة وإلى يوم القيامة. فذكره في تفسير سورة سبحانه. Yace walaysa fihi sabqu khalqil qalami ala al-arsh bal fihi sabqu al-arsh. Abinda nake nufi, abinda yasa na karanto muku wannan shafi guda daga Fathul Bari, ina so ku ji yaya malaman musulunci suke tattauna cewa menene abin halitta na farko da Allah ya fara halitta. Wasu sun ce abin halitta na farko da Allah ya fara halitta shine alma, saboda Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma. Wasu suka ce awwalu ma khalaqa Allah al-arsh, wasu suka ce awwalu ma khalaqa Allah al-qalam. Ibn Hajar yazo yana ta wato ƙoƙarin rinjayar da waɗannan maganganu da saita su, har yazo inda yake cewa walaysa fihi sabqu khalqi al-qalami ala al-arsh bal fihi sabqu al-arsh. Wa akhraj al-Bayhaqi fi al-asma'i wa sifat min tariq al-A'mash an Abi Dhabiyan An Ibn Abbas qala awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam faqala aktub qala ma aktub ya rab qala aktub al-qadar fajara bima huwa ka'inun min dhalika al-yawm ila qiyam as-sa'a. Ibn Hajar ya ta kawo waɗannan har ya kawo wani hadisi maudu'i da yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-aql, wai abu na farko da Allah ya fara halitta al-aql shine hankali. Ibn Hajar ya kawo ya ce wannan hadisi ne maudu'i. Ibn Hajar ya ce wa amma hadis awwalu ma khalaqa Allahu al-aql falaysa lahu tariqun yathbutu ko tariqun tasbutu. Ibn Hajar ya ce amma hadisin cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-aql, hadisi abu na farko da Allah ya fara halitta shine hankali, ce wannan hadisin ba shi da wani isnadi da zai tabbata. To kaga ya tattauna hadisan da suka inganta, ya kawo ra'ayoyin malamai, ya rinjayar, har yayi magana kan hadisai maudu'ai da suka zo ko hadisai waɗanda ba su inganta ba, su ma yayi bayanin cewa ba su inganta ba, waɗanda suke da alaƙa da wannan topic na cewa menene halitta ta farko da Allah ya fara halitta. Amma nan Ibn Hajar har ya gama maganarsa bai yi zancen awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir ba, saboda kwata-kwata wannan ba hadisi ba ne, kwata-kwata ba shi da isnadi. Muguwar aƙida ce, mugunyar aƙida ce ta zindiƙai ta cewa akwai wani abin halitta da Allah ya halitta daga zatinsa, wacce masu aƙidar hulul, masu aƙidar littihad suke da wannan aƙida cewa akwai abin halitta da Allah ya halitta daga zatinsa, akwai abin halitta da Allah ya ɗantaro daga zatinsa ya halicci wani abin halitta. Kama yadda Kiristoci suke cewa Annabi Isa ya fito ne daga Allah, daga ruhin Allah. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Shine Kiristoci suke cewa musulmi, ku duba ma cikin suratu, ku duba cikin Qur'ani, ku duba cikin littafinku. A cikin littafinku ma Allah ya ce Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Sai su jawo wannan ayar wa ruhun min, sai mu ba su amsa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, cewa kenan ba Annabi Isa ne kadai daga ɓangaren Allah ya fito daga zatin Allah ba, komai da komai ma kenan daga zatin Allah ne. In dai wannan minhu din da kuka gani cikin suratul Nisa tana nuna cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na zatin Allah, to duk duniya ma ta fito ne daga zatin Allah kenan. Saboda Allah ta'ala ya ce huwa allazi sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Dan haka ma fis samawati wa ma fil ardi su ma Allah ya ce minhu, daga Allah. To kaga kenan waccan minhun irin wannan minhu din ce, ay ruhun minhu ay min amrihi, wani ruhi ne daga lamarin Allah, ba wai ruhi daga zatin Allah ba, ba haka ayat take nufi ba. To haka ita waccan aƙida ta masu aƙidar hululi da littihadi aƙida ce wacce malaman musulunci ma ko waiwayenta ma ba sa yi. Ibn Hajar nan cikin Fathul Bari har ya gama magana ma bai ma kalli wannan maganar ba, bare ya tattauna akan ta. Ibn Hajar yana magana kan abin da ya shafi addinin musulunci. Amma wannan aƙida ta 'yan Tijjaniya, aƙidar su da su da waɗancan zindiƙai na Ismail al-Batiniyya, da su da Ibn Arabi az-Zindiq al-Hatimi at-Ta'i a cikin al-Futuhatul Makkiyya, su ne suke da wannan aƙidar cewa Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga haske wanda hasken ya fito ne daga zatin Allah, ko kuma Allah ya fara halittar wani haske kafin ya halicci komai, kuma wannan hasken shine hasken halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka karanta muku wannan maganar cikin littafin su na Jawahirul Ma'ani, gashi can, amma yana gaba ma sai na ɗauko na karanta ba. Yana cikin rocket, in ba ku manta ba, ina ji shine rocket ko na 7 ne ko na 8 da muka harba, muka ce ɗariƙar Tijjaniya tana da aƙidar cewa da wutar jahannama da shaiɗanu duka an halicce su ne daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sun ce ruhin manzon Allah shine ruhi na farko da Allah ya fara halitta. To daga nan sai Allah ya dinga halittar komai da komai daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ɓangare na dama aka halicci abubuwa masu alkhairi kama mala'iku da aljanna. Akwai ɓangare na hagu, shi ma dai daga manzon Allah ɗin ne aka halicci shaiɗanu da wutar jahannama. Ina fata muna fahimta. To da haka ƴan uwa musulmi, a taƙaice wannan ita ce amsar mu zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba tare da ɓata lokaci ba. Idan akwai wanda suke tare da mu ba su nisa ba, za mu ba da damar kiraye-kiraye a gurguje. Za mu ɗaga kiraye-kirayenku shi kenan sai mu rufe. Allah ta'ala ya datar da mu. Amma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne, ana nufin haske na shiriya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne na shiriya. Wannan wa zai ja da wannan tunda Qur'ani ne ya tabbatar? Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fitila ne, haske na shiriya, haske da zai haska wa mutane daga duhu na shirka zuwa hasken tauhidi, daga duhu na bid'a zuwa haske na sunna, daga duhun kafirci zuwa haske na musulunci. Shine faɗin Allah subhanahu wataala, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sai Allah ya ce yahdi bihi Allah. Kaga wato nurun ɗin nan haske na shiriya ake magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne, haske mai shiryarwa, haske mai nuna wa mutane hanya, haske mai nuna wa mutane hanyar daidai, mai nuna musu hanyar kuskure. Na ce za a iya kiran mu kai tsaye, za a iya kira. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Allah ta malam, kana magana da Abubakar Usman daga nan garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, muna maka fatan alkhairi tare da fatan ka dawo daga ƙasar Ghana lafiya. Allah ya wuce gajiya.
Alhamdulillah, na dawo lafiya, sai yar mura. Sai yar mura yanzu ma da kyar nake magana dai. Karatun da yau da ba dan na riga na yi alkawari ba da na ɗaga shi saboda ba na jin daɗin magana. Amma alhamdulillah.
Gaskiya da kuma ga na gobe kuma Allah.
Eh, ga kuma na gobe da asuba. Eh, insha Allah haka shi ma za a yi ƙoƙari a yi insha Allah. Jazakumullahu khairan. Yawwa, Allah ya kai mu.
To Allah ce ta Allah ya jagora.
Jazakumullahu khair, muna godiya, muna godiya sosai. Yawwa. WhatsApp call, ta WhatsApp ne kira. Kada a kira kai tsaye, WhatsApp call. Jama'a, mun ce WhatsApp call, da Allah wanda yake kira kai tsaye yayi haƙuri. WhatsApp call ne. Eh, WhatsApp call.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana? Muna magana da Al-Andalusi. Al-Andalusi, muna maraba da kai.
Malam, ya ƙoƙari, ya wannan babban ijtihadi?
Muna yi wa Allah godiya, Al-Andalusi.
To wallahi tallahi kai karatu ne matuƙar tsada.
Al-Andalusi, ba ma jinka.
Ya shi ne wanda Allah ya sa ya buɗe, duk wanda Allah ya sa ya buɗe zuciyarsa, ko ba dan daƙiƙa ba ko dan menene, wallahi zai fahimta.
Na'am.
Wancan cikin kuccin shirka da aka jefa shi da sanya wa Allah kishi ya mafi muni, wallahi tallahi mutum zai fahimta.
Na'am, na'am.
Wallahi shek.
Na'am Al-Andalusi, jazakallah khairan, jazakallah khairan. Kaji maganar tana cikin Al-Futuhatul Makkiyya, ka gani.
Eh wallahi shek, naji.
Ka ga Ka ga na karanto a Futuhatul Makkiyya ko?
Wallahi tallahi malam. Eh wallahi naji.
Eh.
Na kalli daidai wurin wallahi malam.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Jazakallah khairan Al-Andalusi. Dama Al-Andalusi, kai ne ka siyo mana Al-Futuhatul Makkiyya ɗin nan ko?
Ya shek.
To muna godiya Al-Andalusi. Allah ya saka. Gashi kaga yau an yi amfani da shi an yi raddi ga Prof Kame.
A juz'i na ne ma ka karanta?
Juz'i na 1 ne, shafi na 119.
Eh Allah sarki, Allah ya saka da alheri.
Jazakallah khairan, mun gode.
Insha Allah.
Yau. To ana ta samun matsala. Ko network ne ko daga ni ne? Ban sani ba daga network ɗina ne ko ya aka yi. Akwai matsala ko? Akwai matsalar network, ba a ji na ko? Jama'a ba a ji na ko?
Aga Andalus yana ce mana akwai matsala. Assalamu alaikum. Shi ma nan bai da network. Assalamu alaikum. Barka dai, da muke magana?
Da Muhammad yake magana, malam.
Malam Muhammad, daga ina?
Daga Libya.
Daga Libya, muna maraba da kai. Bismillah.
Bara gaskiya mun ji daɗi wannan program, mun amfana sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Gashi waɗanda suke dawon malanta suke janabin annabi ne, wane ne wane ne, kuma sun zo suna istidlali da hadisi bai inganta ba.
Ai na ƙarya ma zaka ce, ka ce hadisi na ƙarya da sun san ƙarya ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man haddasa bi hadithin yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Wanda ya je ya faɗi hadisi ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya san hadisin ƙarya aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to daidai yake kama shi ya ƙirƙiri ƙaryar.
Wane ne wane ne, to haka ne ba malam, to gaskiya abun
Kama shi ya ƙirƙiri ƙaryar, haka abin yake.
Dan hadisi ma zaka ji wani yanayin haka haka kamar akwai abin nan dan.
Akwai matsalar network, akwai matsalar network sosai.